Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Labaran Al'ajabi a wani sabon shiri. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye daban-daban, muna kawo muku labarai kala-kala masu faɗakarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, a yau ma muna tafe muku da wata sabuwar ƙissa wadda ta faru da gaske a ƙasar Rasha. Da fatan za ku kasance tare da mu. Kada ku manta, idan ba ku yi mana subscribe ba, ku yi mana subscribe a wannan tasha, ku yi mana share, ku yi mana like don ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Muna godiya da dukka goyon baya da shawarwari da kuke ba mu da kuma fatan alkhairi. A halin yanzu muna tafe muku da ƙissar wata mata ko wata budurwa da aka taɓa yi a ƙasar Rasha, wadda har ta taka matakin wato samun sarauniyar kyau na ƙasar Rasha gaba ɗaya. An ba da labarin wannan budurwa cewa budurwa ce kyakkyawa kuma ta taka wannan matsayi na sarauniyar kyau a ƙasar Rasha gaba ɗaya, wanda haka ya sa ta zama ta mallaki dukiya mai ɗimbin yawa. Tana da masoya sosai a faɗin ƙasar Rasha har ma da sauran ƙasashen Turai. Ta sanu sosai, ta tara kuɗi da yawa, tana da masoya saboda kyawun da Allah ya mata da kuma wato matsayin da ta taka. Wannan ne fa ya ruɗi wannan yarinya take ganin cewa to ai fa tun daga kuɗi ya taru, wato kamar yadda ake cewa kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Sai ta ga cewa duk kyan da Allah ya mata ma akwai buƙatar ta ƙara bin wasu hanyoyi nata na ƙashin kanta don ta tsare wannan kyan da Allah ya mata ba tare da ta tsufa ba, ta kuma ƙara zumin kyau, ta ƙara nemo wa kanta wani kyau na daban, ma'ana wajen ta kashe ma kanta kuɗi wajen tsare wannan kyan kar ta tsufa, sannan kuma ta kiyaye ƙiba kar ta samu ƙiba. Da dai irin dai abubuwa da ake yi na kwalliyar jiki ɗin nan waɗanda suka shafi halittar mutum. Haka ta samu likita ta yi mishi bayanin duk abin da take buƙata na tsare kyanta da tsufa da ba ta so ta yi da kuma lura da abin da ya shafi ƙiba. Don haka wannan likita ya yi ƙoƙari ya ba ta ƙwayoyi waɗanda za ta riƙa amfani da su, ya ɗora ta akan system da sauransu, da nufin cewa za a tsare kyanta, sannan za a tsare mata ƙibarta da wannan magunguna da wannan system da aka ba ta. Haka wannan yarinya ko wannan mata ta ci gaba da rayuwa ƙarƙashin wannan system da likita ya ɗora ta a kai, tana shaye-shayen magunguna, tana tafiyar da rayuwarta a haka. Kun san dama shaiɗan ya yi alƙawari cewa sai ya halakar da mutane. Allah yana gaya mana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sai Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. La'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Wato Allah ya tsine wa shaiɗan albarka. A haka shaiɗan nan take ya ce to ai kuwa sai na ɗibi jama'ata, sai na ɗibi yanawa a cikin wato bayinka wani kaso wanda yake sananne, sai ya iya bakin ƙoƙarinsa. Don haka mai sauraro kar kai mamaki don jin wannan labari da cewa wata tana ƙoƙari sai ta tare ta hana kanta tsufa, alhali Allah ya ce dole sai an tsufa. Sunnar rayuwa ta gwada haka, ko da ba mu ga haka a rubuce a addini ba. To, balle kuma addini ma ya gwada mana cewa me Dole sai ka tsufa. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Haka Allah ya faɗi. Duk wanda muka rayar da shi, to sai mun nakasa shi a rayuwa. In kana yaro, to wata ran zaka zo ka girma ka tsufa. Haka yake. Wannan tabbas ne. Don haka Allah yake cewa, Allah yake ba mu labari, yake hakaito mana abin da shaiɗan yake faɗi. Wala udillannahum, shaiɗan ya ce sai ya ɓatar da mutane. Wala umanniyannahum, sai ya jefa mutane burace-burace. Wala amurannahum, sai ya umarci mutane, fala yubattikunna adhanal an'ami, sai sun riƙa wato tsatsaga kunnuwan dabbobi da nufin camfi, cewa in an tsaga kunnen dabba na ɓangare kaza ko an mata tsaga iri kaza, an kare ta daga kaza. Wala amurannahum, shaiɗan ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba har sai ya umarci mutane, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun canja halittar Allah. To Allah ko sai ya yi alwashi ya ce, wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya riƙi shaiɗan a matsayin masoyinsa kuma bayan Allah, to haƙiƙa ya asara, asara mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaiɗan na musu alƙawari, yana sanya musu buri, yana lasa musu zuma a baki. Ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shaiɗan bai musu alƙawarin komai sai ruɗi, domin bai da aljanna da zai saka, amma zai ja ka har ya kai ka inda zaka je ka shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Dan haka wannan mata haka ta ci gaba har Allah ya so ya nuna mata shine Allah. Dan haka Allah subhanahu wataala ya aiko mata jundun min junudihi, wata runduna cikin rundunoninsa. Sai Allah ya jarrabe ta da wato cuta ta rasa sha'awar cin abinci. Sai zama wannan mata kwata-kwata ba ta sha'awa ta ci abinci a rayuwarta. Wannan ne fa ya sabauta mata ta riƙa bushewa tana ƙanjamewa, ta dinga bushewa tana ƙanjamewa. Ta tashi tsaye ko neman magani, ba ta wannan gari, ba ta wannan ƙasa. Duk abin da ta tara a duniya sai da ya ƙare wajen neman sha'awar nan nata ta dawo, sha'awar cin abinci. Amma Allah bai yarda haka ta faru ba. Haka kuɗinta ya ƙare, ta dawo ta ci gaba da rayuwa a bushe cikin ƙasƙanci da nadamar rayuwa. Kuma kowa ya guje ta, samarin nata da dukkan wasu waɗanda take alfahari da su ko kuma suke alfahari da ita, da masoyan nata, kowa ya gudu ya barta domin ta canja daga asalin kyau da take da shi da budurci da wato duk wani abu na jan hankali da take da shi, ta koma zuwa wata halitta ta daban. Abin da ya faru kenan. Kaga kullum Allah subhanahu wata'ala idan ka ce za ka saɓa mishi ta wani gefe, to sai ya jarrabe ka ta wannan ɓangaren da kishiyar abin da kai kake so ɗin. Allah ya kare mu. In Allah subhanahu wata'ala ya so, sai ya yi mutum istidraji, ya bar mutum ya yi ta saɓon yana ƙara masa. Amma in ya ga dama, sai ka nufi abu, sai ya jarrabe ka da kishiyarsa. Wannan yana faruwa sau da yawa, kamar yadda ya faru da wannan matar a halin yanzu. Don haka ga hotunanta nan, ta yi duk abin da za ta yi, amma daga ƙarshe dai ga sakamakon da aka fita da shi nan, kuma dole a haƙura, a haka aka haƙura aka zauna aka ci gaba da rayuwar. In tana raye a yanzu, na san a duk inda take tana can cikin halin nadama, kamar yanda duk wanda ya bi irin hanyar da wannan mata ta bi, tabbas zai yi nadama. Kuma wannan nadama tun a nan duniya kenan, kafin a je lahira, saboda canja halitta ba kyau. Haka duk wanda ya yi ƙoƙarin sai ya canja halittar da Allah ya yi masa, to baya ga musiba da zai faɗa da nadamar rayuwa a nan duniya, to kuma duk azaba tana can tana jiransa a lahira. Muna fatan Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. ‘Yan uwa, a kiyaye. Duk abin da za a yi, a tabbata cewa ba a shiga gonar Allah ba. Wannan shine zaman lafiya, shine kwanciyar hankali ga dukkan mutum mai hankali wanda ya san ya kamata. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba.
Insha Allahu don samun wasu sababbin labarai masu faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Ku yi mana share, like and subscribe.
وذكره في الكتاب يتلى فأعجز العد بالبنان وشاهد الرب بالعيان ففاز بالقرب والتداني. يا سيد الرسل يا شفيعي يا عالي القدر في الجنان.
صلاة ربي مدى الزمان على النبي طاهر الجنان. ما لاح برق وساح.